Rundunar sojin Najeriya ta mayar da martani kan zargin da wasu ke yi cewa ƙasar ta baiwa dakarun Faransa damar kafa wani sansanin su a birnin Maiduguri a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedkwatar tsaron ƙasar, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar a ranar Litinin ta ce batun kafa sansanin sojan Faransa a Najeriya ba gaskiya ba ne. Sannan rundunar ta yi kira ga 'yan ƙasar su yi watsi da shi. Tun bayan da hukumomin Nijar da Mali da Burkina Faso suka kori sojojin Faransa daga ƙasashensu ne wasu suka fara yaɗa jita-jitar cewa akwai yiwuwar Faransa za ta samu sansani a Najeriya don ajiye dakarunta. Sannan idan za a tuna, a ƙarshen watan Nuwamba ne shugaba Bola Ahmad Tinubu ya kai wata ziyara Faransa, inda ya ƙulla wasu sabbin jerin yarjejeniya da ƙasar kan harkokin ma'adanai da ilimi. Kuma bayan haka ne jita-jitar da wasu ke yadawa kan cewa Najeriya ta amince ta baiwa Faransa damar kafa sansani a cikin ƙasarta ya ƙara bazuwa, musamman a kafafen sada zumunta. Saboda yadda wannan jita-jitar ta ci gaba da yin ƙarfi ne ya sa a farkon wannan watan babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi wani taro a Abuja ya musanta hakan, inda ya ce babu zancen baiwa wata ƙasar ƙetare damar shigowa Najeriya don ta kafa sansanin sojinta. Me yasa 'yan Najeriya ke jin tsoron sansanin sojin dakarun ƙasashen ƙetare a cikin ƙasarsu? Wasu masana suna ganin wannan tsoron da 'yan ƙasar suke nunawa yana da nasaba da wasu abubuwan da suka faru a ƙasashen makwabtan Najeriya kamar Nijar. Wato inda kafin juyin mulkin shekarar 2023 dakarun Faransa suka kwashe shekara da shekaru a can. Wasu suna ganin matsalolin rashin ci gaba da na koma baya da Nijar ta kwashe shekaru tana fama da su suna da alaƙa da alaƙar kud da kud da a baya take da ita da Faransa. Wannan ya sa wasu suke ganin yanzu Nijar ta ɗauki hanyar ci gaba tunda ta raba gari da Faransa, wadda 'yan ƙasar ke zargi da sace ɗimbin arzikin da Allah ya basu. Wannan tunanin ya sa wasu 'yan Najeriya suke jin tsoron duk abin da zai sa a ƙasarsu ta yi alaƙa ta kud da kud da Faransa, ciki har da kafa sansanin sojan Faransa a Najeriya.